Na'am?
Nan mutu wallahi ya isa nan ma baki ɗaya ƙara yana gin nan ga can akan bulon yana kwance.
Wane bulan?
Bulon da kika ce in ɗauko.
Lallai wannan yaron iskancinsa ya kai haka. Wallahi sai na daddaka ɗan nan a garin nan.
Wallahi tallahi nan mu je.
Mu je.
Hassada ce. Hassada, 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 hassada ce.
Zo ki nemo min bulala, samo min bulala. Me zan gani?
Na gashi.
Ai sale.
Hassada ce.
Ba magana nake ma ba, ke kuma ɗauki ki daura mai tsuguna, daura mai.
Na to ai bulo din ne.
Kafa ki kula da ni, ɗauki ki daura mai, wai wasa nake da ke. In kika ɗau ƙarami zan rusa miki babba ne wannan ɗauki. Daura.
Na to ni ba ɗaukawa nake yi.
Ki fa kiyaye ni yadda nake akan kuncin nan, ɗora mai.
Na to ba bulo ba da nauyi.
Ko wani gashin da Allah ya sai shashanci. Ɗora mai.
Hassada ce.
Ki je ta yi da ba zai faɗo ba, me yasa kike mun wasa ne?
Na to ni wallahi bulalan bai na fara kika
Wuce, wuce, wuce mu. Wallahi in ya faɗo za ki haɗu. Yara. Wannan ma
Wallahi na ke masifaffiya.
Wuce, wuce. Baki na rantsi da Allah, tijara ce za ka gani tun da kake ɓata min rai, wuce mu. Ke ma da Allah biyo ni. Muje, muje, muje. Muje, ai ka haɗu da ni.
Na to ki bar shi haka
Ka haɗu da ni, ki rufe min bakin ki. Je. Ba ka fa sauri fa.
Shiru, shiru, shiru.
To menene?
Ba kai ba ne? Ka tafi ka bar ni, idan na kira ka ba ka ɗauka, kuma daga ƙarshe sai na ga an kashe wayan. To wallahi bari in gaya maka daga yau ko ba za ka ƙara fita daga gidan nan ba, muna tare ni da kai.
Haba Kairat, ce miki aka yi guduwa ne? Ai ko ina na je ma ina tare da ke.
Ka san menene? Idan muka yi aure ko, zan baka abinci a baki, maka wanka, in goya ka, sai na roƙi Allah ta'ala ya kare min kai jarumina.
Da gaske? Kai. Amma kuwa lallai na samu kulawa. Wani ma ne miki alkawari? Sai ma ranar. To ni ko me kike so ne miki?
So nake ka rera min waƙa mai daɗi.
Waƙa? To shikenan. Ki buɗe kunnenki. Duk abin da na faɗa, ki ji. Kairat ashe komai da lokaci. Na yi miki alkawari ki zo ki ci. Alkhairi ne babu ce ku ce.
Ai gaskiya waƙan nan tai bala'in daɗi. Daman ka iya waƙa haka?
Ko ban iya waƙa ba ma ai na koya. Ai matsayin ki ya wuce haka.
Lalle kuwa. Ai ka san menene? Ina matuƙar alfahari da kai kamar yadda baban mu ke alfahari da kai.
Kairat, Dan baki san san da nake miki ba ne. Amma ina alfahari da ke. Kin san me nake so?
Uh-uh.
So nake ki faɗa min kalma guda ɗaya wadda ta fara da I.
Love you.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kairat. Me yake damun ki ne, Kairat? Tunanin me kike yi? Wace irin rayuwa ce wannan? Tukunna ma waya akai na ganki ana.
Safna, na gudo nan ne saboda kar kaka ta gane halin da nake ciki.
Kairat, ba na son in dinga ganin ki a cikin irin wannan yanayin. Ki daina sawa kanki damuwa. Duk abin da ya same ki, ki dinga fawwala wa Allah komai. Kar ki mance Shalele naki ne. Yana tare da ki. Amma ba na son ganin ki a cikin irin wannan yanayin. Ki bar wa Allah komai. Insha Allahu Shalele zai dawo gare ki.
Safna, ba za ki gane irin halin da na shiga rashin Shalele a wurina ba. Ni fa Shalele ko ganinsa nake yana giftawa a gidan nan daɗi nake ji. To balle in waye gari yau a ce ba na ganinsa. Ban san a wanne hali Shalele yake ciki ba.
Na sani ƙawata, na san yacce kike son shi, amma ki yi haƙuri. Wannan damuwa da kike yi ba shi ne mafita ba. Ki duba ki ga yadda duk kika rame daga rashin Shalele, duk kin bi kin damu kanki. Ki yi haƙuri, Shalele naki ne kuma zai dawo gare ki. Kin ji ƙawata, amma ba na son ganin ki a cikin irin wannan damuwa. Tashi mu shiga ciki.
Hassada ce, hassada, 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 hassada ce, hassada ce. Ha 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 ha. Karka damu, hassada ce, hassada ce, hassada ce. Karka damu, hassada ce, hassada ce, hassada ce, hassada ce. Masu yi sun ɓalɓalce, kai agunka kwataki ce, za ta zamto riba ce wata rana. Ai da kai za yi kwatance. Hassada ita taki ce, hassada ita taki ce, masu yi sun ɓalɓalce, masu yi sun ɓalɓalce, sun bi daji a makance, su ganin su fa hanya ce, rayuwa ta lalace. Hassada, hassada ce, hassada lalle hassada ce, hassada ce, hassada ce.
Ya isa haka. Saboda malam ya ce kaga yanzu idan muka binne wannan gaba ɗaya mun binne rayuwar Salele.
A rabu da shi, shi jairin ƙauye to ya gama da jairin birni. Ai yadda za mu binne wannan abin mun gama da babinsa.
Malam shi ne kuma in ban da ma wannan ma na Alaji, ni fa ɗan uwansa ne fa. Ni fa ɗan uwan Alaji ne fa. Eh?
Tun da Salele ya zo gaba ɗaya ya canja al'amuransa, ya gama da kowa, Salele kawai shi kaɗai. Amma sha kurminka abokina, ai tun da muka riga muka binne wannan, malam mai kankat ya riga ya gama magana. In dai muka binne wannan an gama da babansu. Don haka ka fara shirye-shiryen auren Kairat kawai.
Na gode amini na.
Kuma kuɗaɗen nan shi kenan.
Tashi mu.
Malam haba. Ta yana ta ban wahala yaro, yaron banza.
Hassada ce. Hassada, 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 hassada ce. Hassada ce. Ha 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 ha. Karka damu hassada ce, hassada ce, hassada ce. Karka damu hassada ce, hassada ce, hassada ce, hassada ce. Masu yi sun balbalce, kai agunka kwataki ce, za ta zamto riba ce wata rana. Ai da kai za yi kwatance, hassada ita taki ce, hassada ita taki ce.
Sawun giwa ya take na raƙumi wallahi, ana ta manyan anna.
Masu yi sun balbalce, masu yi sun balbalce, sun bi daji a makance, su ganin su fa hanya ce,
Wallahi malami na ba irin naku ba ne. Yauwa, haba yanzu na ji daidai.
ta lalace. Hassada, hassada ce, hassada lalle hassada ce, hassada ce, hassada ce.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A'a, Khairat. Kin shigo?
Na'am anti.
Maraba. Sannu da zuwa. Malam, ka fito Khairat ɗin ta karaso. Bismillah. Zauna mana, gashi nan.
Kin ƙara so kenan. To sannu da zuwa. Ya Allah ya Rahman.
Na wuni malam.
Lafiya lau. Ya gida. Ce kin zo kenan, dama ɗazu take gaya min za ki zo. To, lafiya?
Malam lafiya ba lau ba.
To.
Ka san tunda Alhaji ya bar ƙasar nan nake fuskantar ƙalubale. Kuma gashi yanzu an nemi Salele ko sama ko ƙasa ba a gan shi ba. Sannan kuma ka san Hajiya tana gadon asibiti ba ta da lafiya. Kuma yaran gidan gaba ɗaya ba su da kirki, sai yasa nake shiga cikin damuwa.
Subhanallahi. Gaskiya ne. To, abin da yake faruwa ina ga Khairat, ki daina damuwa. Ki cire damuwa daga cikin ranki. Wannan Allah da dama muna addu'a, kuma za mu ci gaba da yin addu'a. Ɗazu dama da take gaya min na yi tunanin haka. To amma Allah da za a ci gaba da addu'a kamar yadda ake yi da. Kuma Game da Salele, in Allah da Salele zai dawo. Ki daina damuwa. Yadda muka dage da addu'a ake ta addu'a, in Allah da za a gan shi. Illa dai abin da nake so da ke shine ke ma ki dinga ƙoƙari a kullun safe da rana kine wa Annabi salati, kina jan hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Ko ki yi 450 ko ki yi 45. In Allah da za ki ga abin da zai biyo baya. Eh, ki daina damuwa, kar ki damu. Insha Allah komai zai zo ya wuce. Kuma Hajiya Allah ya bata lafiya. Allah ya bata lafiya, dama ta gaya min Alhaji zai dawo, shi ma kuma Allah ya da shi lafiya. Eh, Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Yawwa.
Na ji duk abin da yake tafi da ku. Gaskiya kafin ku zo na amma kun je wajen wasu bokaye.
Gaskiya ne malam, ba ma boka ɗaya ba bokaye. Ya sa ma aka ba mu shawarar mu zo gurin Malam Ali a tsohuwar Zara, shi ya sa muka zo gunka. Man an ce mana in dai mun zo buƙatar mu za ta biya.
Yawwa, mu gaskiya kin san aikinmu nan ba irin nasu ba ne. Abin da nake so da ke, ɗaukan mun carbin nan sai abin da carbi ya nuna za mu ga me yake faruwa.
Sauri ki azama mana.
Ɗauki. Bismillah. Alhamdulillah. Wannan abu da kuke gani, auren nan zai yiwu. To, amma fa za a sha baƙaƙen wahala. Eh, don sai kun tashi da gaske. Abin da nake so in sanar da ku yanzu, wannan aiki zai yiwu amma fa sai kun azabtar da Salele.
Kina ji ko?
To inna, ni dai in dai zan auri Salele ai komai kika saka ni yi zan yi.
Yawwa uwa tala, haka nake so.
To, abin da nake so da ke, ba fa ita kaɗai za ta yi wannan aiki ba, sai ma ke ma sai kin dage kin taya ta. Saboda irin baƙaƙen aljanun da suke jikinta. In ba haka ba, Salele sai fa ta yi da gaske.
Ke, uwa tale, kina dai jin bayanin da malam ya yi ko? Saboda haka ina so ki kirkiro salo-salo na mugunta a yi wa Salele don buƙatar mu ta biya.
Abin fa da nake so fa, gaskiya wannan fa matsalar sai fa kun bar gidan da kuke ciki. Da kun canja wani gidan daga ke sai ita sai Salele. In dai ana so wannan matsalar ta warware.
Kina dai ji? Kar ki gaya kowa za mu bar gidan nan, kina ji ko?
Inna, ai na ji abin da ya ce mu tashi ba tare da kowa ya sani ba inna, ni ma fa yanzu ina ganewa.
Yawwa uwa tale, uwa tale, an fara fahimta.
Eh, za mu iya abin da za mu yi insha Allah. Bari in gani. Yawwa, kin ga wannan?
Na gan shi.
To a yi ƙoƙari a rinƙa turara shi idan za ta kwanta.
Ba komai malam.
Na ɗaure shi a gefen kai ya faɗi.
Na daure, na da uwa tale, na da.
Eh, a rinƙa yin ƙoƙari ana yi insha Allah.
To mun gode malam, insha Allahu za a bi dukkan.
Wai ya kike bala'in son Salelin nan? Ni fa ban gane ba. Eh? Anti ni ma ban sani. Kawai dai ina jin son shi a raina ne. Ina ji ba zan iya rayuwa babu shi.
To, ni dai na san mutumin kirki ne, amma Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alheri, kin ji ko? Ki rage tunanin da kike, kin ji? Kar ki rame.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sanda zuwa malam.
Muna nan kenan.
Wallahi.
Ina sarki.
Sannan malam.
Yawwa Khairat. Khairat. Ki kwantar da hankalinki. Salele yana raye kuma zai dawo. Kawai abin da yake faruwa akwai maƙiya da mahassada da suka shiga cikin al'amarin Salele. Kuma da alama al'amarin akwai sihiri a ciki. Amma in Allah da zai dawo. Kuma Salele yana cikin mawuyacin hali matuƙa, sai an dage da addu'a.
Malam, mawuyacin hali fa ka ce.
Ƙwarai kuwa, amma na gaya miki kar ki damu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salman, jiya ka gaya min akwai wata magana da kake son ka faɗa min.
Dama shawara nake so in baki akan ya kamata a cikin yin aure.
Zan yi aure, wani saurayin yaro nake so.
Yaya sunansa kuma ina yake?
Sunan shi Mashkur, yaro kyakkyawa mai daɗaɗɗen kalamai.
Gaskiya ya kamata a ce ki rage wannan tunanin da ke.
Ko da komai nawa zai ƙare, sai na mallake shi.
Kina da hawan jini.
Burina ɗana Mashahur ya auri ɗan ƙanwata Gadiba.
Wannan ai nufi na Allah ne.
Hajiya, Gadiba fa ƙanwata ce kusan ta uku.
To saboda ki samu ki tsira da rayuwarki, ki bi umarnin da na baki.
Kuma san abinka da idan mutum ya sa abu a rai.
Ki rage tunani.
To wannan umarni ne nake baka, ba wai shawara ba. Za mu tafi, za ka durƙusa har ƙasa ka bata haƙuri. Idan kuma ka ƙi, ka nemi wata mahaifiyar. Ni ba mahaifiyarka ba ce, kuma ba ni ba kai har abada.
To ai shikenan.
Ni burina shine tsakanin wanda zan aura dole ya kasance ba wata magana tsakaninsa da mace mai rai ko mara rai.
Ta yaya za ki iya samun wanda za ki aura mai irin wannan halin?
Idan har ban samu mai irin wannan halayen ba, to gaskiya sai dai na mutu, domin ni babban ciwo na shine.
Makahon kishi kishi. A gefe guda turka turkar tattar tarin tilin tunanin masu kallo guri guda aka yi ta hanyar gano wata budurwa mai tsananin makahon kishi. Idanta ya rufe, kokon zuciyarta ya kulle, ba ta kallon kowa sakamakon makahon kishi.
Fatan da zan miki, Allah sa kar ki zama ita, domin samarinta 18 kuma kowanne in yazo sai ta kore shi.
Har gidan ƙawayen nawa ma sai ka biyo ni?
Gaskiya Maisha, kin ceci rayuwa ta ran nan.
Da ganin ka kai mutumin kirki ne, irin mazan da ake yayi. Irin samun ku shine yake da wahala.
Ka durƙusa ka bata haƙuri, kar ka sake ka bar gurin nan har sai ka sa ta murmushi.
Dan Allah ki haƙuri. Sannan kuma ina so dan Allah ki murmushi.
Malam dakata. Kuma saurara ka ji ni. Zan yi murmushi kamar yadda ka buƙata, amma ina so na kafa maka wani sharaɗa. Ba na son ganin ka da mace, ko da kuwa mahaifiyarka ce. Idan kuma ka ƙi, maganar mahaifiyarka ta tasiri a kanka.
Lallai kun makahon kishi.
Sunana Gadiba, mai makahon kishi.
Ni kuma ina da makahon su.
Idan na ƙara ganin ki da wannan, sai na kashe ki. Sai na kashe ki, wallahi sai na kashe ki. Ke saurara ki ji.
Haba Gadiba.
Ki saka sunayenki a cikin jerin wanda zan hallakar. Kuma kai ma sai na hallaka ka.
Rubuta labari, tsarawa da taimakawa mai bada umarni Muhammad Ai Muhammad a Soke Lefe. Shiryawa Suleiman Musa Mayere. Daukar nauyin shirin Ashir Usha Sheka, DOP Sadiq Tage, tacewa da jerawa fitaccen edita wato B Imam The Young Editor. Ba da umarnin shirin Yusuf A. Sheka. Ku duba YouTube a Soke Lefe TV, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa don kallon wannan ƙayataccen shiri Makahon Kishi Kishi.
Baka ji ba, ina ta ma magana tun ɗazu kuma na ji ka shiru. Dama wani sabon albishir ne ma.
Amma biki min albishir ɗin ba har sai da na fito daga cikin gida na zo farfajiyar gida zan fita.
To ai albishir ɗin na musamman ne.
To ina jin ki. To kai wannan fa.
Abdul Rim Fashion na je da kaina na je na siyo maka su saboda in burge ka.
Turkash Abdul Rimi Fashion. Kina nufin wanda yake lamba 11 gidan ɗan Asabe da ke kan titin Zura? Amma fa kin daɗe baki burge ni irin yau ba. Hash Abdul Rimi Fashion. Kina nufin suna da atamfofi na gani na faɗa a can?
Ƙwarai kuwa akwai su kala-kala. Suna saida atamfofi, shadda, material, har da sauran kayayyakinmu na mata.
Gaskiya ne, ni ma ku ne alƙawarin zan ƙawata da atamfofi, kai ba ma atamfa kawai ba, leshi, materials da dukkanin abu na nau'in mata. A Abdul Rimi Fashion da ke lamba 11 gidan ɗan Asabe a kan titin Zurot.
Godiya nake yi sosai.
Shikenan, gashi wannan, ki koma ki adana musu.
Ba zan sa wannan kayan ba sai zai je in gaida Hajiya da Alhaji. Kin mayar min da su cikin gida.
Gaskiya godiya nake.
Sai na dawo?
Sai ka dawo, bye bye.
Abdul Rimu Fashion, duniyar sutura suturta al'umma. Abdul Rimu Fashion, sansanin sutura ƙara martaba da muhibba. A Abdul Rimu Fashion ne za ku samu gangariyar yadukan ƙasashen duniya masu ƙarko amincin cinye gasa, gangariyar shaddodin share hawayen fita kunya, manya-manyan riguna masu ɗauke da sirfanin samun damar shiga ƙasaitaccun tarukan alfarma, gangariyar jamfa da wando masu ɗauke da ayyukan jan hankali, ga ɓangaren huluna zanna bukar, ƙirar tangarantar wal, akwai ɓangaren atamfofi, materials, leshi, sari da dai sauransu. In dai kayan kare martaba ne, sutura suturta jiki, to Abdul Rimu Fashion General Merchants shine lamba ɗaya. Abdul Rimu Fashion yana nan akan titin zuwa gidan zoo, gida mai lamba 105, shago mai lamba 11, a rukunin shagunan gidan ɗan Asabe da ke kan titin gidan zoo, wato Zoo Road, a birnin Kanon Dabo. Ko kuma lambobin wayarsa 07063478785. Abdul Rimu Fashion, duniyar suturar suturta ɗan adam. Tufka da Warwara wani sabon salon shirin fim ne mai ɗauke da abubuwan jan hankali, haƙuri, barkwanci, kyautatawa iyali, sabon salon tasawirar tsarin kishi.
Wato ke shan ruwa ma kike alamun ki cikin koshi.
Kanka ake ji.
Sai abin da kika ɗauko kan cikin gida da
Kar ka ƙara haɗa ka matsalar gidanka da matsalar kasuwanci.
Ba ma so kowa ya ji labari, ki tattara kayan ki ki tafi gida.
Da ma dai ya fi wannan abu ba zai yiwu ba.
Wannan shine gyaran gargar aunawa.
Tufka da Warwara.
Sai ce fa ina da haƙoƙi masu ɗumbin yawa fa kan.
Rayuwar aure aka ce maka rayuwar kurkuku ne?
Kai. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace irin rayuwa ce?
Wai kana nufin wai har yanzu dai wannan fitilar dai wai Sa'adatu bata ɗan zina ba?
Ni kenan bani da sakat, ni kenan ba zan yi rawan gaban hantsi ba, lalle kenan kowane abu sai na tambayi umarninka?
Kasuwa ba daɗi, wurin aiki ba daɗi, ko ina ba daɗi, gidan ma ba za ka ji daɗi. Kai.
Ya kamata fa ka gane ni ma ina da yancin da zan yi duk abin da na ga dama.
An kunne ya ji, ciki ya tsira.
Tun da kayi wani da neman sauƙi sauƙi yake zuwa, ba sai ka ƙara mata kishi ita ba ko za ta yi hankali ba.
Ashe lalle ko yau da masifa mai gida a gidan nan.
Yau ce a gurin ki ba zaman lafiya, amma na gurin lafiya kai don zauna. Ko ji da
Ba sabulu ba omo, ga lodin wanki an tara a ɗaki.
Wallahi kayan shafe-shafe na sun ƙare. Da haka mai gida a siyo mini kayan kwalliya a kawo.
Wannan tana cewa wai man shafa, wannan tana cewa wai kayan wanki. To, na ga gidan nan ko abin da za mu ci ma a nan gidan babu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace irin rayuwa ce?
Shirin Tufka da Warwara ya samu fasihin marubuci Sani Muhammad Tofa. Dandali manya Sagir Isa Mangelo. Shawarwari Bashir Mudi Ya Kasai. Kyamara Umar Muhammad Kofar Mata. Daukan nauyin shirin Farida Haruna Ismail. Ba da umarnin shirin fasihi mai dogon nazari Aminu Muhammad OPP. Ku shiga YouTube ku rubuta Na Isa TV, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa don kallon ƙayataccen shirin Tufka da Warwara.